Alhamdulillah, da wannan safiya ta Laraba, 9 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 1 ga watan Yuli, watan bakwai kenan na miladiya 2020. Cikin wannan littafi da muke karantawa na Ruhul Adabi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sil Ruhul Adabi. Yan uwa, baitoci sun fara nisa. Maulana Shehul Islami ya koro mu cikin fada farfajiya ta Shehu Tijjani Abul Abbas, cewar duk abubuwan da aka lissafa ɗin nan na cututtuka na cikin zuciya, su kiburu, su sam'a, sum'a da ainihin wato riya da sauransu, ba za ka kuɓuta ba sai da riƙon alƙawari na shiyanai bayan Allah, wanda za su ciccire maka waɗannan cututtuka na zukata ta hanyoyin auradai da mayar da kai zuwa ga fadar Allah da sayyarar da kai akan kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne. Shine yake gaya mana cewa khairu shuyukhi dahri bil itlaqi imamuna Tijani bil akhlaqi barzakhu kulli arifin wa usu lahum wa yanbu'u wa huwa shamsu wa khairu kulli tariqi bil ijma'i tariquhu aidan bila niza'i. Khairu shuyukhi dahri, a cikin sha'annan zamani fiyayyensu bil itlaqi, sake babu kaidi, Imamu na Tijani, shine jagoran mu sha Tijani. Amma yadda na faɗa a jiya, a birin ƙasa da gawurta irin ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya cika duniya, a ce shi ma ya yi ƙasa ƙasa a ƙarƙashin Shehu Tijani, to wannan ba sai an gaya ma komai a matsayin Shehu Tijani ba, ko ba a karanta ma komai na mazaya na Shehu Tijani da fada'ilu na Shehu Tijani ba, kaɗai dai daga sallama wa Shehu Ibrahim da duniya ta yi ta ilimi da ma duniyar rayuwa ɗin ta sallama wa Shehu Ibrahim. Amma Shehu Ibrahim bai ce ga ɗariƙarsa Ibrahimiyya ba, shi ma ɗan Tijjaniya ne. To wannan ya ishe ka kama gane waye Shehu Tijjani tukuna, domin a irin wannan lokaci da za ce Shehu Ibrahim da ɗariƙarsa ya bayyana, to lamarinsa za ka sha mamaki kuma. Amma duk da haka yana cikin almajirai na Shehu Tijjani, yana daga cikin khalifofin Shehu Tijjani, bari ma shine babbar halifa na Shehu Tijjani, wanda ya zama sahibul faidati, wanda Shehu Tijjani ya ba da labarin bayyana faida ta tati faidatun fi akhir zamani ɗin nan, kalmar da Shehu Tijjani yayi cewa faila za ta zo a ƙarshen zamani, a lokacin da mutane suna cikin kuncin sanin Allah da ma kuncin rayuwa din, za ta bayyana a bisa hannun sahabbanmu, to ta bayyana a hannun Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kadai kasancewa Shehu Ibrahim a inuwar Tijjaniya, to ya ishe ka gane Shehu Tijjani, ko ba a gaya ma komai ba, ko ba ka ji wani abu da zai gigita hankalinka ba, wanda sai dai imani kuma wannan shine Imamu na Tijjani zul akhlaqi. Barzakhu kulli arifin, shi madakata ce ta kowane masanin Allah, wa usu kuma cirigaɗa ne, foundation kenan a tsasi lahum ga su waliyai, wayan bu maubuga ce, wa huwa shamsu, rana ce shi Shehu Tijjani Abul Abbas. Mun yi bayani a jiya, ranan nan ita rana ta fito kowa zai gani tantarwai, ka karu da ita ta zama amfani gare ka. Idan kuma mutum ya adawa, to ita rana tana nan sai ta kona shi da zafinta. Ma'ana idan mutum ya yarda da baiwar Allah da Allah ya wa Shehu Tijjani ta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan mutum ya huta. Amma idan ya sa gaba da kiyayya, a ba za a yi Tijjani ba, za a yi Shehu Tijjani ba, za a yi ba, to da wannan bakin cikin mutum zai mutu. Allah ya kiyaye mu. Kuma duk makiyan da suke ta caccaka ga janibin Shehu Tijjani, wallahi da wannan bakin cikin suke mutuwa, tunda har dai su mutu ba daina Tijjaniya ba, gaba ma ake. Kaga shi kenan ranar abun su ranar kona suke, domin ai rana tana cutarwa, ko rana ba ta cutarwa ne? Rana tana cutarwa. Kaga yana maganin rana, maganin waye, to aje ta bugi mutum kenan. To shamsu, Shehu Tijjani rana ce, amma wannan tashbihi yana nufin rana ce bayyananniya mai haske wanda ta haska duniya. Wa khairu kulli turiki, to idan mun ma magana kuma ɗariƙu, fiyayye dukkanin ɗariƙu, ba ta aka babu ɗariƙu ba, ɗariƙu guda 313 nan adadin mursalina, Duk gaskiya ne, kuma duk hanya ce da za ta sadar da kai zuwa ga Allah da neman yardar Allah. Amma kowane abin an tattara ɗaya, biyu, uku, akwai wanda ya fi, akwai wanda aka fi. Hatta a annabawa da manzanni Allah ta yi tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Duk waɗancan manzanni mun fifita sashin su akan wasu, a cikin su ma fa akwai fifitattu, akwai wanda ya zance da Allah. To shi ma wanda ya zance da Allah akwai gabansa, akwai Khalilullahi, shine Annabi Ibrahim. Shi ma Khalilullahi akwai gabansa, shine Habibullahi sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shi kalimullahi din tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. To haka duk abin da yake akwai na ɗaya da na biyu da na uku za a samu wanda ya fi da wanda aka fi da kuma wanda wancan ɗin kuma shi ma ya fi shi. Shine wa khairu kulli turiqi bil idlaqi tariquhu aidan. Haka nan kamar yanda yafi dukkanin waliyai shehannai masu ɗariƙa, to haka ɗariƙarsa ta fi dukkanin sauran ɗariƙu bila niza'i, babu ja'inja. Shine malam mai sharhi ya ce al khairiyatu, ita khairiyya fifikon nan da ake magana, to rabu bil fadli, ana sanin ta ne da falala wa tafdili da fifiko, min bil fadli daga ma'abocin falala, wal ijzali da kaurara baiwa, wa bi uluwil himmati da kuma madaukakiyar himma, wal injiya da kuma komawa zuwa ga Allah, wal jidda da ƙoƙari, wal isadi da dagewa, fi tasannumi kuma mil maqamati, a cikin mutum ya tozantu ya kai kololuwa kokuwa na mukamai, wato na al'ilahiyya, baiwa ta Ubangiji. Yake to tunda ku haka ne, wa shaykhuna, shehin nan namu, wa umdatuna, ginshikin nan namu, Abul Abbasi, shine Abul Abbasi Ahmad bin Muhammadin, shine Ashaq Ahmad bin Muhammad Shehu Tijani kenan. A Tijani, shi Shehu Ahmad Tijani hadhihi al-khairiyata, ya tattaro irin waɗannan khairiyya fifikai, liman hayya lahu al-hadaratul ilahiyya, da irin abun da halara ta Ubangiji sai tanadi tun azal dan matsayinsa ta tanadar masa, qabala al-ma'i wa tini, wannan kuma tun kafin halittar ruwa da tabo, tun azal Allah ya halitta haka, ya tanadar wa Shehu Tijani haka. Wa bima bazala min hidmatin lillahi, kuma duk da haka wato ko ka sha sai kayi. Inji wai malamai suna cewa, ko Hausawa ne suke cewa wai alhuda-huda ɗin nan wanda yake tsuntsu ne a zamanin Annabi Suleiman, ka san ana haka lakanin karatu da shi, musamman wanda ya yawo gabas, galibin za a baka lakanin karatu, galibi za ka ji an ce wannan baras in an baka, ko da wa allamnahu min ladunna ilma haka, ko wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, da sauran ire-iren waɗannan ayoyi da ake tawassuli da su a wajen maganin karatu. To za ga idan an baka irin wannan lakani a ka'idar karatu na tsangaya, to galibi akwai mahaɗi, kamar a ce zuma farar saƙa, za ka ji an ce gero gargasa, an san gargasa ai, za ka ji ana ce haɗa da gargasa, to kuma a ƙarshe sai ka ji an ce haɗa da kahuhu. Wato saboda shi kahuhu ya zo gurin Annabi Sulaiman ya ce hattu bi ma lam tuhit bi waji'tuka min sab'in bi naba'in yaqin. To wato to saboda haka shi kawo hudun wai shi ne ake cewa ku kansa abin da yake faɗa, ko ka sha sai kayi, ko ka sha sai kayi, ko ka sha sai kayi, wato ko ka sha lagani sai kayi tukuna. Wani an zo gurinsa neman ilimin malamin maganin karatu, sai ta ai maganin karatu gashi nan, ai ba wahala, gashi nan gashi nan. Aka ce to menene ne yake da yi da yi? Wato ka san wato da yi wata ciyawa ce da take fitowa a ƙasa mai ƙaya wadda raƙumi ke cinta, ƙaya ce da ita amma ba ta da tsawo a ƙasa, ita ce da yi. To shi kuma mai faɗar ba waccan bishiyar ba waccan ciyawa yake faɗa ba, ta aka yi ba da maganin karatu da fasaha, ya ce kai da yi, wato da dagewa, sai wato da yi ake iyawa. In ka sa Qur'ani a gaba kai ta yi, kai ta yi, ka sa ilimi, to Allah sai ya taimake ka. Sai walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muslimin. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yi nufin daga bawa akan wani matsayi ko wata daraja, to sai ya shirya wa bawan himmar da za ta yi daidai da wannan samun wannan abin. Saboda zomo baya kwamuwa daga kwance. Duk wanda Allah ya shirya zai bashi wani abu, Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini wa yulhimu rushdahu. To duk da abin da Allah ya shirya wa Shehu Tijjani a azaliya na khairiyya da fada'il, to kuma Allah zai sa wa Shehu Tijjani himma. Domin Shehu Tijjani an ce a annoba rana ɗaya mahaifansa suka rasu. Kafin su rasun ma yana ɗan wajen shekara 15 zuwa 16 sun masa aure. To bayan sun rasu himmarsa ta ɗaukaka bayan haddace wasu alƙur'ani tun yana ɗan shekara 7. Da ya ji himma ta himma ya ce da matarsa, to ni zan sallame ki cikin sauƙaƙawa, saboda himma ta a yanzu ba ta magana aure ba ce. Ita mace, musamman mace sabon aure mai ɗanyen jiki, ta fi son katifa da ainihin tulo wanda za a zo a yi ta rayuwa. Shi kuma Tijjani yana son ibada. Wal mar'atu tuhibbul wisada wa Tijjani yuhibbul ibada. Ita mace katifa ce adanta da fulo, shi kuma Tijjani ibada yake so. Haka ya zage dantse kafin ya kai shekara 21 duk wani ilimi rasami sai da Shehu Tijjani haddace shi. Sai ya zamana babu sauran malamai a wannan ƙara a wannan lokaci wanda za su ce sun ɗora masa wato wani karatu ko na ilimi. Sai ya shagalta cikin shagaltuwa da neman bayan Allah wanda za su sadar da shi zuwa ga Allah. Ya ka karɓi ɗariƙu da yawa a hannun bayan Allah, amma bai karanta su ba kamar yadda ruwaya ta tabbata. A ƙarshe dai kamar yadda za mu samu, Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallama ya bayyana gare shi ƙarara. Ita ce magana take bayyananniya. Mu ita wannan magana ta ganin manzo Allah, mu a cikin mu, mu almajiran sufaye, abu ne wanda ya fi sau shurin masaki. Sai mu gama kamar da za a tsallake a wuce gurin ma an wuce gurin tuntuni, magana ce wato ta zama wato sha'i'a, ta daidaita. Amma da yake kullun shi dan adam kullun haihuwa ake, kuma karatun biri-biri ake yi na addinin, da an koya ma dan abin da zaka je kai jayayya ma sai a ƙyale ka. To irin wannan sai ga wani har yanzu wajen inja suke akan ganin sai wujudi. To tunda an gani, an gani, an gani, kuma Allah ya tabbatar an gani, annabin ya tabbatar an gani, to dan ka ce ba a gani ba kuma kai asuwa kuma Allah zai fasa dan kai? Allah ba zai fasa dan kai ba. Saboda haka wato Shehu Tijjani ya dage kamar yadda muka faɗa, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya so ɗaga bawa, to sai ba shi himma. Idan kana so ka je tsangayoyi, irin tsangayoyi na Alƙur'ani, yanda zaka ga buna, Allah ya kaddara zai bashi Alƙur'ani, amma sai ya zama buna. Ma'ana ya zama karatu ba dare ba rana, abinci ma wani ya tsaya ya ci gani ke wahala ce, ko ruwa in buna ya zama buna ya tsaya ya sha ruwa ma gani ke ya bata kansa lokaci. To kaga kenan ko an sha sai an yi, ko an kaddara za a baka, to sai a baka kuma himmar da za ta muƙarana da wannan. Shine ya dage cikin himma, wato wabi ma bazala min khidmatin lillahi jalla shanu, da irin abin da ya dukufa ya zuba a rayuwarsa cikin hidima gaban Allah jalla shanu, wato wata qarraba ilaihi, ya kusaci zuwa ga Allah, wa bahaza an mawaqiyar riba, ya ci gaba da bincike wajen guraren neman yardar Allah, hatta tara lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qazatan lama naman, har dai sai da wujudi ya bayyana gare shi a fili ba a bacci ba. Hatta tara alahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qazatan lama naman, har dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a gare shi a fili ba a bacci ba, ba a waƙi'a ba, a fili, a fili. Eh, ba Shehul Islam yana gaya ma ba: ra'aitu rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba anni dara barran wala bahara. Ai Shehul Islam ya gaya ma: ra'aitu rasulallahi nasabi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu. رأيت رسول الله جارا ويقظة بباريس هل ذاك المحل محله. Wannan ra'aitu ra'aitu su uku ne a cikin diwani. Eh, wato idan za a baka wato har jinsa sai a ce abin ka san malaman gaban ne, ka zo da Allahnka za ka yi darasu, da ka zo za a yi ma darasu. Idan wannan sumunin, wannan rubun, idan yana da wakafuffuka adadi kaza, to kawai sai a yi ma nuni. Ka san lissafi ne, lissafi na yan boko ba wai ɗaya tara da biyu uku ba ne. A'a, wani abin sai dai a yi ma lissafi K L, haka za ka ji masu mathematics suna faɗa, M ya ce B, kaga kai ɗaya tara. A'a, to haka in karatu ya nisa a gurin gara da an ka zo da rubun kan ka rubuta rubu, ana nufin wato sumuni biyu kenan a cikin yizin.
Saboda duk hizifi ana samun sumuni takwas ne. In an samu ainihin rubu, an samu wato rubu'u kenan cikin sumunu, wato bi cikin takwas kenan. In an yi wato sumuni huɗu kuma sunansa nusu, asalin abin nisif ne. To amma saboda yau da gobe ta dawuli, Bahaushe in ya samu kalma ya rasa yadda zai ce sai hausance ta, sai ya ce nusu nusu wane yake, wane rubutunsa nusu nusu yake yi, wato nisfi nisfi kenan. In ya rabin hizifi yau, gobe sai ƙara hizifi, sai ƙara rabin. To shine ne. So irin wannan idan mutum da ya ba ajiye Allahnsa kawai, in ka ji alaramma ya ce kabbin, to yana ma ishara ne kawai ka gane waƙafufukan da zaka samu a cikin wannan rubun, tunda ya ce ma kabbin da kafin ne da ba'un, wato za ka samu wato waƙafuffuka ne guda 22, saboda kaulasan gidan 20 ne, bawun gidan biyu. Idan ya ce ma kajjin, to yana nufin a cikin wannan rubun za ka samu ainihin wato waƙafi guda 23. Haka za ka ji irin su laddin, su mabbin, su wane ne haka dai. To kaga idan mutum bai san yaran su ba, da ya zo an ce da shi kabbin, wataƙila ma ya tsaya yana waje waje mai kabbin. To saboda haka ala ayi halin irin wannan nuni da bayin Allah suke yi, in ba a cikin su kake ba, kamata yayi ba musu za ka yi ba, ka bi abin tukuna. Ruwai da kuma la tunkiru an jahalati, haka shi Ibrahim ya ce, ruwai da kuma la tunkiru an jahalata. Ina cewa ku tsaya ku saurara, kar ku inkari a cikin jahilci, libagayin wa udwanin wa aini jafa'i, saboda kiyayya da wauta, wato da shishigi da kuma tsantsar wauta. Domin jahilci ne a ce ga abu, kai ka ce ba abin, wannan shine tsantsar jahilci. A ce an ga abu ka ce kai baka yarda ba, kuma kai baka ga wannan abun ba, kuma baka yarda da wanda zai gani ba, to kaga jahilci. Kuma ko a rayuwa, wani bawan Allah mawaƙi ne yana cewa wasu jama'a suna yin maganganu, suna cewa babu kuɗi a gari. To shi dai abin da ya sani, duk wanda ya ce ba kuɗi a gari shine ba shi da su. Amma duk daɗewa akwai masu kuɗi a gari, kai in baka gani ba akwai masu ganin. Kuma mu mun yadda ana ganin, mun yadda, mun yadda tun daga kololuwa har zuwa wanda ya da'awar ya gani, sai mu gaskata shi, in ƙarya ya ƙarya tabbata a kansa. Ya kace wanda ya ce ya gani, sai a duba abin da ya ce an gaya masa ya saba da shari'ar manzon Allah wadda aka karantar. To idan ya saba, to ba za a yi aiki da shi ba. Wannan shine. Amma Shehu Tijjani ce ya ga manzon Allah ya ce ai istighfari, istighfari ba yana cikin Alqur'ani ba? Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ba shine istighfar da muke ba? Sai salatin annabi mashahuri ga suna cikin suratul Ahzab: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. La ilaha illallah ga tana fa'alam annahu la ilaha illallah wa astaghfir li dhanbika. Iyaka aikin da ake cikin dariƙa Tijaniya kenan. Kai dai a taƙaice ga manzon Allah a fili kurum. Eh, ya kaza sallama nama fasaha lahul irtibada, kuma ya inganta masa shi Shehu Tijani jikan manzon Allah ne. Shine wannan kulluwa igiyar da ta haɗu da shi, wato wal banuwa da shi ɗansa ne. Da Shehu Tijani an taɓa sharifi yana ta tawalu, sharifi yana tawalu, duk da yana da silsila, ya san kakanninsa. Su daman sharifai kwakwalwarsu a wanke take. Ai hatta mun sha faɗa, sharifan Murtaniya ɗin nan galibinsu da suka sallama wa Shehu Ibrahim Larabawa ne gangariya, kuma sharifai na gaske, ba ma wanda aka zo da mutum in baki ya tashi yanzu shi sharifi ne, abin da ake so ka gaskata shi. Baki ya tashi ce shi sharifi ne, duk bakinsa in ya ce shi sharifi ne ka ce gaske, in ya ƙarya ƙarya a kansa ana nan za ta bayyana in makarecin ne. Kamar yadda in an ci da yawa, in dubun mutum ta cika sai ta bayyana in ma yayi da'awar shariftaka. Amma su sharifan Murtaniyan nan wanda suke almajiran Shehul Islam, an ce ba ma wai salsalar su ba, wallahi salsalar raƙuman su ma sai su gaya ma. Silsilar raƙuman su, wannan raƙumin ɗan taguwa kaza ne, ita kuma taguwa kaza ce ta ita kuma daga gari kaza ita kuma ta tsuwa, sai su mayan ma da su har zamanin sai da rubutu raƙuma wai na silsilar ɗan sa. Amma kai yanzu ko ni yanzu da ba ce kai dan wa, eh, ni dan ni Shu'aibu dan Shu'aibu dan wa Shu'aibu dan Usman, Usman dan wa Usman dan Juma, to dan Juma kuma. To kaga sai kaga silsila tana nema ta ɓaci. To shi sharifi ne, amma baya da awar shariftakar, ɓoye ta ma yake. Mun karanta a cikin Yakutul Barida, ɓoye ta yake, ba wai kamar yanzu da kowa ma da ya ce sun ga talla kuma ni sharifi ne, ni sharifi ne, da wanda ma yake sharifin na gaske da wanda yake dan shara ta.
Ai ka san su Hausa da sai gane ma akwai irin wannan, sai ga wai an in mutum ya magana a cikin jama'a aka ce sharu, to in ka ji ba wace kai magana a gaban sa ya ce sharu, ba wai yana nufin ahalan wasala na hakika ba, wai ka shara ta. To mu ba da awan mu ƙaryace shariftaka ba, ba ruwan mu, wanda ya ƙarya ƙarya za ta tabbata a kansa. Muna magana ne akan Shehu Tijjani Abul Abbas, tawalu'un sai da yake ɓoye wannan silsila tasa, sai da manzo Allah ya bayyana gare shi a fili, yace anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, kuma kai ka danganta ne ga Sayyidina Hassan, da Sayyidina Hassan ɗan Aliyu ka danganta zuwa ga Sayyida Fadima bir'atun minni, Fadimatu bir'atun minni, Fadima tsoka ce daga gare ni. Shi ko Shehu Abdulkadir Jilani ya danganta ne ga Sayyidina Husaini, Sayyidina Husaini kamar silsilar su Sharif Ibrahim Sale kenan. Shi Sharif Ibrahim Sale masanin hadisin nan na duniya, almajirin Shehu Ibrahim. Ai ya ishe ka alama ka gane Shehu Ibrahim ko waye, a ce masanin hadisi na duniya, kuma su masu kalkalkalkalan hadisin sun sani, kura ta san gidan mai babban sanda. So almajirin Shehu Ibrahim ne, kuma da Shehu Ibrahim yake ta yake da yake tinkawo. In ka zo ɓangaren Alkur'ani wannan ba za su lissafu, wala tu'addu wala tusa. Amma alara asim wanda yake fi kai da hayati, ga Shehu Dahiru San Bauchi nan, wanda yake tafsirin da har yanzu ko a ina ba a irinsa. In kuma za a iya ga fili nan ga mai doki, ka zauna da kai sai haihuwa uwarka da sharbinka nan ma ba za ka riƙe sharbin ba, kawai maganka da kai da mai jan. To sai a cikin ɗariƙar Tijjani aka samu wannan arziki. Ko fa iya nan muka tsaya mun gama magana Shehu Tijjani. A iya na rayuwar Shehu Ibrahim Sale yana nan a raye, Shehu Ibrahim Sale yana nan a raye ko Shehu Dahiru Bauchi yana nan a raye, in dai ba yanzu nan suka yi fati ba. Fatan mu Allah ya ƙara ja musu kwana, ya ninka musu ma shekarunsu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ka san Shehu Dahiru Bauchi bana shekarar sa 93 a duniya, kuma 93 a miladiyya suke rubutawa, idan a kamariya ne sai ya kai wajen 95 zuwa 96. To Allah ya ƙara masa rayuwa irin wanda yi a baya, ya ƙara masa 96 ko? Ya kake sunkuyar da kai, kace amin mana. Amma zalika lillahi bi aziz. To irin waɗannan su ne fa Tijaniya, in mutum bai sani ba, su ne Tijaniya. Arzikin da Tijaniya ta tattaro na duniya da lahira ne. Duk wani abin da ka sani alkhairi ne Tijaniya ta tattaro shi. Shi sa kafin mai nisa yan uwa, yana da kyau ba Tijani ya san gidansu, ya san mai gidansu ya tattaro, kada ya zama dan hauma hauma dan baragada. Yana cikin babban gida, babban arziki. Abin da ake na wahalar da jiki a ibada kai tukuici kake bayarwa. Manzon Allah, Allah ya ce la yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Amma sai gashi na kiyamul lailin da kafarsa sai ta kumbura. Me sai da Aisha ta ce ka kallafa kanka haka, sai ta afala akuna abdan shakuran. To ai wannan tukuici nake bayarwa. To kai ba a gaya ma la yaghfira laka Allahu ba kai. Yanzu mu ne aka zo aka ce kai la yaghfira laka Allah, kuma ka tabbatar. Kamar yanzu ni a zo a ce kai Aminu la yaghfira laka har abada ba ka da matsala, kuma a ba shakka ce daga Allah ne zuwa Jibril misali, kai ga ko ni ai shi kenan. Kuma laman ma sai ce kai da Allah in kun zo ku zo ku kayan ku, ni to me zan yi? Amma ba haka ake so ba. Kullum abin da ake so, ana ƙara ma yarda kana ƙara godiya, ana ƙara ma yarda kana ka gode, kana ƙara himma kamar yanzu ka bara. To Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ya bayyana ce kai ɗana ne, shine karrara ha salasan, ya maimaita masa uku, wala kana hu tariqata, ya lakana masa tariqa, wa ba mina lahu zamanatin jassama, ya ainihin wato lamunce masa lamana, lamanoni masu yawan gaske, lamanonin da in ana lissafa ma tun kana ganewa za ka zo ka daina ganewa. In kana ganewa mai aka faɗa, sai a je inda kuma sai dai in wani malami yana kun gane cewa mun deji. Sai an yi malami a garin ana kun gane yana a'a mun deji. Shine ba ma na cin jassama wa amarahu bi irshadil khalqi, kuma manzon Allah yace ka ci gaba da shiryar da halitta. Ita tariƙar Tijaniya ba wajibi bace ala gaba ta malam. Abin da yake wajibi a cikin addini, in baka gane ɗariƙar Tijaniya ba, tsaya iya abin da ka sani. Abin da ka sani hadisin nan na Jabiru ɗan Abdullahi, Wanda sahabi ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, yaya idan bayan na yi kalmar shahada in ne sallan nan a bar rubutawa, ne azumin Ramadana, na halatta halal, na haramta haram, na ban ƙara ma komai akan wannan ba, zan shiga aljanna? Annabi ya ce zaka shiga aljanna. To idan baka gane ayyuka na falalar na bilbili ba, riƙe iya inda ka iya, amma fa muna nan a inda ka iya din kuma mun yi gaba. Muna nan a inda ka iya kuma mun yi gaba. Ka san ita rayuwa mataki ce. Idan an shiga matsalolin rayuwa na yunwa da wahala, ba abinci a gari, in mutane sun samu kuɗaɗe, masu gida, masu iyalai, ya'ya sun tashi da yunwa, mata sun tashi da yunwa, sai kawai aka ba mai gida kuɗi wanda zai tafi kasuwa. In ya je kasuwa, gurin masu sai da zobe zai yi ko gurin masu sai da abinci zai yi? Zobe ba abin sayarwa ba ne? Me yasa ba zai wajen ba? Ta zobe ake? Mutane nawa ne ba sa son zobe? Ko ba kasuwanci ake da shi ba? Kasuwanci ba ne. Can a hannu zai yi. To idan ba ka gane har ka koshi, sai an koshi fa ake saura. Sai an koshi ake saura. Idan ba gane irin waɗannan ayyukan na bulbuli ba, tsaya a iya inda ka sani, amma kaka ƙarya ta kuma sama. Babban sharaɗi ka ce na saman ƙarya ne kuma. Yawa, babban sharaɗi, haɗari kenan ka ce na sama ƙarya ne, babban haɗari kenan. To ya ba shi izinin ya ci gaba da shiryar da halitta. Wa qala lahu sallallahu alaihi wa sallama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, la minnata li ahadin min al mashayikh alayka, ba wani shehi da zai ma goyon shi alƙana ma ɗariƙa, ni na baka. Saboda haka ɗariƙar ta sayi wujudi shi ta manzon Allah ce. Kuma Shehu Tijani ya faɗa a cikin magana bayyananniya, ya sake maimaita ta, ya kururuta ta, ya ce za ka mitum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shari wa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma kalafa fatruku. Idan kun ji an ce ni na faɗi kaza, ku auna wannan abin da mizanin shari'a, abin da ya dace ni na faɗa, abin da ya saba wa shari'a ba ni ba ne. Shehu Ibrahim ma haka ya faɗa ko? Wasana ilahi nafsiyar da'ara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ubangiji na ya kare ni, ba za a taɓa gani na ina karkata a cikin abin da bai halatta a cikin shari'a ba. Wa qad arafu zalika, waliyai sun san haka, sun san haka radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda gare su. Wa az'anu alai, kuma sun kuyar da kai, sun jawu zuwa lahu gare shi. Wa fi zalika yaqulu al-allamatu Muhammad Abdurrahman bin Abi Bakar al-Hasani. A cikin irin wannan kalma ce al'allama a Sheikh Muhammad Abdurrahman dan Abi Bakar al-Hasani yake waƙe Shehu Tijani, yana cewa al'auliya jami'an kulluhum malikun lil kulli tajin wa li tijani tijani baharun min al-ilmi wal irfan zahiruhu shadun wa batinuhu durrun wa marjani. Al'auliya su waliyai jami'an kafin su kulluhum dukkan su malikun, kowa sarki ne, dukkaninsu yardaddin Allah ne masu ɗariƙun nan waliyai, da ma wanda ba su da ɗariƙun waliyai sarakuna ne a halara Allah, ma'ana jagorori ne. Lil kulli tajun, kowannensu yana da kambi na sarauta, amma wali tijani tijani, wali tijani tijani, lil kulli tajun, kowanne yana da kambi, amma wali tijani shi Shehu Tijani tijani kambi biyu ne da shi. Baharun min ilmi, kogi ne na ilimi, wal irfani da irfani ma'arifa, zahiruhu shadun, mabayyani a fili shadun ruwan zuma ne wajen zaki, wa batinuhu amma a ɓoye durrun lu'ulu'u ne wa marjani da marjani. Wa qad hasala shehu radiyallahu anhu ala maqamil katmiya, Shehu Tijani ya kai muqamin katmiya bayan qutbaniyatul uzama, wanda sai gobe za mu ji katmiya da qutbaniya uzuma in Allah ya kai mu. Dan lissafin kada ya zamana mun ja gashi dai alayi halin ba lokaci ya riga yayi, za mu saurara a nan. Da fatan Allah ya amfana da mu da abin da muka yi. Allah ya ba mu taslimi da tasdiki, domin shi mumini abin da aka san shi taslimi da tasdiki, ba karyatawa ba. Allah ya gaya mana wani a suratul Ahzabi, falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Taslimi da tasdiki shi ke kaci gaba, ba karyata ba.
Ƙaryata wannan an zo shekaru 30 da suka gabata da wani abu an dinga ƙarya ne, komai ma sai da aka ƙaryata shi, komai sai da aka ba a ƙaryata shi. To yau dai waɗanda suka rasu kafin zuwan wannan lokaci, yau mu da muke raye mun ga sakamakon wannan ƙaryatawar da ake, mun ga waɗannan tawagar ƙaryatawar, mun ga abin da ta haifar. Da aka yi gaba aka yi gaba aka gama da waɗannan masu ƙaryata, sai aka sake sabon zubi, su ma suka zo sai suka ci gaba da fiye da wancan, kuma nan ma aka sake sabon zubi. Yau da ga inda aka tsinci kai, daman kullum wali hadarin lazina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Yau ga abin da musamman arewacin Najeriya da muke da awar ilimi da addinin musulunci, yau ga halin da aka shiga. Ba wani abu ne ya mu cikin irin wannan hali ba, cikin abin da baka sani ba ka zo ka ce ƙarya ne, domin kuma Allah ya gaya ma wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Abin da baka sani ba aka tambaye ka aka ce mala magana ɗariƙar Tijaniya muke tambaya, ce wallahi ban sani ba. Sai kai ta likitoci masu amana ko in cuta ta fi ƙarfi sai a yi gaba, ko ba sa haka? To addini ake ajiye ma wannan ka'idar, abin da aka tambaye ka baka sani ba ka ce wallahi ban sani ba. Likita haka yake, wannan abin ya fi ƙarfin zai ce ku tafi asibiti kaza, ko ba haka suke ba? To haka ake so dan adam ya tsaya iya mukaminsa, ka tsaya iya matsayinka. Mu ma ba wai muna da awar mun sani ba ne, yadda muke da wanda suka sanin. Shi kun kai da wanda ya sani shikenan ka yadda, shikenan ka huta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A lambar wayan nan da muke bayarwa kullum da muke gaisawa da yan uwa, kuma ba wai wajibi ba ne sai mutum ya bugu an gaisa, kawai muna ba da ita ne kurin saboda wani abu da ya shige mutum duhu, gwargwadon abin da muka fahimta sai mai mutum bayani, ko kuma wani abin da mutum ya ji na kuskuren mu ko zamiyar mu ya tayar da mu, tunda wani abu ba muna yin sa ne a matsayin mu na malamai ba, muna yin sa ne a matsayin mu na muridai, ko muridan ma kananu kananun ma masu rarrafe ko tata ta mu fara ba. Saboda haka waɗannan lambobin an ji su duk irin waɗannan muke so a yi mana ta zikira a cikin abubuwan da aka ji kusakurai a ciki. 07036232721 ita ce wannan lamba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله.